Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ci gaba da karatu da muke wannan tashi mai albarka na Matn Ibn Ashir. Yau insha Allahu za mu ci gaba, za mu tashi akan mukaddima na huɗu a cikin wannan littafi in wanda malami ya mishi suna da Al-Murshidul Mu'in ala Daruri min Ulumiddin, wato Al-Murshid Al-Mu'in wanda zai taimake ka wajen shiryar da kai ala daruri min ulumiddin, akan abin da yake na dole na lalura daga cikin ilmuka na addini. To wannan sunan littafin kenan wanda aka fi sanin shi da Matn Ibn Ashir. Malam ya yi mukaddima har guda biyar a littafin. Yanzu za mu shiga mukaddima na huɗu wanda ya mishi take da Faslun fi Qawaidil Islam, Faslun fi Qawaidil Islam. To kai tsaye za mu shiga ciki insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Abinda kawai zan faɗa kafin nan mu shiga shine waɗannan abubuwan da za mu karanta, har ga Allah babu wani abin da ya kai shi girma a musulunci da ya kamata mutum ya sani. Don haka ya kamata mu ba da kulawa kuma mu fahimce su da kyau, mu gane su da kyau. Su ne abin da ake ce musu al'ilmu daruri, ilimi da yake na lalura wanda baraka baka da uzuri idan baka san su ba. Shine la yasa'ul muslimu jahaluhu, wato ba za ka wadatu daga jahilcin su ba. Idan musulmi ya jahilce su, to ba zai wadatu da wannan jahilcin nashi ba, wato kenan za a iya kama shi da shi. Amma akwai ilimin da za ka wadatu daga jahiltansu, in baka san su ba babu komi. Amma akwai ilimin da kuma dole sai ka san su. To wannan yana daga cikin ilimin da dole mutum sai ya san su. Su ne abin da makocinka zai iya tambayanka a kai, ɗanka zai iya tambayanka a kai, matarka ko mijinki zai iya tambayanki a kai. Ilimi ne wanda su ne first point of call in kana musulmi da wanda ba musulmi ba, yana so ya san abu akan addininka, a kansu zai fara tambayanka. To me zaka ce mini akan kaza? Me zaka ce mini akan kaza? To waɗannan ilmomin ya kamata kowane musulmi ya ba da kulawa kuma ya ba da hankali a kai saboda fahimce shi. To malam a nan ya zo mana da faslun fi qawaidil islam. Zan karanto mana wa'innan wato abiyat ɗin da ya kawo, in fassara mana, kuma kafin nan daga baya za mu shiga cikin kowanne ɗaya bayan ɗaya muna jin abin da suke, saboda mu yi bayanin su insha Allahu, mu samu dai wani ɗan ƙadari a cikin bayanin su wanda yake basic knowledge a cikin su. Mai so kuma ya faɗaɗa zai iya bincike ya faɗaɗa kuma nan gaba insha Allah. To abin da malam yake cewa shine faslun wa ta'atul jawarihil jami' qawlan wa fi'lan huwa al-islamur rafi. Qawaidul Islami khamsun wajibat wa hiya ash-shahadatani shartul baqiyat thumma as-salatu waz-zakatu fil qita' was-sawmu wal-hajju ala man istata' limanu jazmun bil ilahi wal kutub والرسل والأملاك مع بعث قرب وقدر كذا صراط ميزان حوض النبي جنة ونيران. وأما الإحسان فقال من درى أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه إنه يراك والدين ذي الثلاث كث أكوا أراك. To malai ya ce wannan faslun din shi ma yana cikin baitin haka aka karanta shi, faslun wa ta'atul jawarihil jami', wato yayi fasali cewa da'a na dukkanin gabbanka gabaki ɗaya, ƙaulan wajen abin da zaka faɗa, wa fi'ilan ko abin da zaka aikata, huwal islamur rafi, shine musulunci wanda yake maɗaukaki. Qawaidul Islami khamsun wajibat, ya ce ƙa'idojin musulunci abubuwa ne guda biyar wanda suke wajibai, wanda su ake ce musu arkanul islam kenan al-khamsa, kamar ka ce su ne cardinal principle of Islam kenan. Wa hayya shahadatani shartul baqiyat, su ne ash-shahadatan wanda sharadi ne na sauran. Me shahadatan? Su ne shahadatu Allah ilaha illallah kuma shahadatu anna Muhammadan rasulullah. Thumma as-salatu waz-zakatu fil qita, sai kuma sallah da kuma zakka fil qita ay fil mal, wato a cikin dukiya. Was-sawmu wal hajju ala man istata, da kuma Azumi da aikin hajji akan wanda ke da iko. Limanu jasmun bil ilahi wal kutub, shi kuma imani shine mutum ya samu tabbas akan cewa akwai Allah, kuma Allah yana da littattafai da ya saukar, war rusuli wal amlaki ma ba'thin qarub, kuma akwai manzanni da Allah ya turo, akwai kuma Allah yana da mala'iku, ma ba'thin qarub, kuma Allah akwai tashin alkiyama wanda qarub, wanda yake yayi kusa. Wa qadarin, kuma mutum ya da kaddara, kaza siratun mizan, haka ma ana son mutum ya da imani da sirati da kuma mizani. Wannan suna daga cikin imani da tashin alkiyama ne. Haudun nabi, mutum ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam da tafki a tashin alkiyama. Jannatun, kuma akwai aljanna, wa niran, kuma akwai wuta. Wa amma al-ihsanu fa qala man dara, amma al-ihsan kyautatawa, fa qala man dara ay man alima, wato wanda ya san abun ya ce annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, an ta'budallaha ka annaka tara, shine ka bauta ma Allah kaman kana ganin shi, in lam takun tarahu innahu yarak, in kai baka ganin shi to shi yana ganin ka. Waddinu dhi thalathi kuth aqwa urak, ce addinin nan shine waɗannan abubuwa da muka faɗa maka guda uku, kuma ƙarki wannan wato maganan da ƙarfi ƙwarai da gaske, wato su ne al-islam da kuma al-iman da kuma al-ihsan. To su ne addini, su suka haɗu suka ba da addini. Za mu zo mu yi bayani gamsasshe akan kowane daga cikin wannan insha Allah. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin faslun fi qawaidil islam, inda malam ya fara da cewa faslun wa ta'atul jawarihil jami' qawlan wa fi'lan huwa al-islamur rafi. To al-islamul kamil wal mu'tabar shar'an fi shari'atil muhammadiyya, musulunci wanda take cikakkiya da kuma wanda ake itibari da shi a wannan shari'an shine huwa linkiyadu jami'il jawari, ko kuma huwa inkiyadu jami'il jawari, shine mutum ya karkata dukkanin gaban shi fil akwali wal af'ali limtithalil ma'amurati wajtinabil manhiyat, wajen a cikin abin da mutum zai faɗa na zantukan shi da kuma abin da mutum zai yi na ayyukan shi, limtithalil ma'amurat, wajen aikata abin da aka ce yayi, wajtinabil manhiyat, da kuma barin abin da aka ce a bari. Haka fa huwa izharu listislamu wa linkiyadu li ahkamillah. Haka shine mutum ya bayyana cewa ya mika wuya kuma ya karkata zuwa ga hukunce hukuncen Ubangiji. To wannan shine musulunci wanda yake alkamil, cikakke kenan, almu'tabar shar'an, shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, mutum yayi al'amru bil ma'ruf kuma ya annahyu, mutum yayi aiki da al-ma'murat kuma ya bar an-nawahi. Da aka ce a nan wurin da aka ce amma wasu bir rafi, da aka kira shi da ar-rafi'u, wato maɗaukaki, ai li kamalihi bi sababi inkiyadil jawarihi kulluha, wato saboda cikan da musuluncin yayi, saboda an karkata mishi dukkanin gabbai a cikin shi. Wa fuhima minhu, to za a fahimta daga wannan cewa anna linkiya da bi ba'dil jawarihi laysa islaman kamilan. Ashe kenan inda mutum zai karkata da wasu daga cikin gabban shi amma banda wasu, to wannan bayi daga cikin wato islam kamil, wannan ba islam ba ne cikakke, bal sai dai mu kira shi islam naqis, musulunci ne amma mai tawaya, tunda mutum bai mika wuya ga baki ɗaya ba. Wa huwa al-mu'abbaru anhu bi anna al-iman qawlun wa amal, shine wanda ake cewa ana yin wannan ta'abiri in a ce ai imani wato zance ne, akwai zance ne da mutum zai faɗa da bakin shi, wa amal, da kuma aikin da mutum zai yi. Fa'atikadul qalbi bi shahadataini aslul iman, mutum ya kudurce wannan shahada guda biyu in ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, aslul iman, wannan shine tushen imani. Wan nutqu bihi ma bayyinatun ala ma fil qalbi, to mutum kuma ya faɗa da harshen shi, to wannan yana nuna mana hujja ne akan abin da yake cikin zuciya. Li ijra'il ahkami zahirati alaihi, saboda a gudanar da mutum da hukunce hukunce zahiri na shari'a, kamar a ce okay, yanzu wane wane musulmi ne, za a iya aura mishi musulma, in ya mutu za a yi mishi sallah, za a yi mishi wanka, za a kai shi makabartan musulmi, misali kenan. Don haka Wa a'malul jawarihi zahira min al-iman, kuma ayyukan da gaban mutum zai yana daga cikin imani. Tunda dama annabi cewa yayi al-imanu bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'una shu'ba, ya ce imani tana da rassa guda 60 ko guda 70. Yace shu'batun fa afdaluha shahadatu an la ilaha illallah, wanda yafi kowanne girma shine shahadatu an la ilaha illallah. Wa adnaha, wanda take kasa gabaki ɗaya kuma abun nan na kofofin imani shine imatatul adha anit tariq, shine mutum a ga ya kauda wani abu wanda zai cutar akan titi. Wannan shi ma yana nuna cewa imani ne. Kun ga ai kauda wani abu ai wannan aiki ne, amma shi ma annabi ya kira shi da cewa imani ne. Ashe kenan akwai aiki yana shiga cikin imani, haka zancen baka ma yana shiga cikin imani, haka abin da ke cikin zuciya ma yana shiga cikin imani. Tunda annabi cewa yayi wal haya'u shu'batun minal iman, annabi ya ce ai kunya ma wani rassa ne mai girma na imani. To amma wannan maganan da muka yi cewa wa amalul jawarihi zahiratu minal iman lakin min kamalihi la min aslihi, sai dai yana daga cikin cikan imani ne, yana nuna akan cikan imani ne, ba shine aslul iman ba. Aslul iman kam shine kalmar shahada da mutum zai faɗa a cikin zuciyar shi. To wannan saɓani, wannan magana da muka faɗa ya saɓa ma sauran daga cikin wasu ta'ifa da ake ce musu kamar khawarij da kuma murji'a. Me khawarij suka ce? Khawarij su a wajen su, fal khawarij su sun kafirta mutane biz zunubi da zunubai. Yawwa, kafaru biz zunubi bi guluwihim fi zawahiri nususil wa'idi, saboda sun yi zurfafa, wato sun yi guluwi a cikin abin da ya zo na zahiri na nasoshi na azaba da yake nuna cewa za a yi azaba ma wanda yake yin wasu daga cikin laifuffuka. Sai suka nuna cewa kenan to in dai haka ne ashe imanin bai mishi amfani ba kenan. Wal murji'a, su kuma murji'a su kuma akhrajul a'mala min al iman, sun cire aiki daga imani gabaki ɗaya. Bi guluwihim fi zawahirin susul wa'adi, su kuma sun zurfafa ne a wajen nasoshi da suke bayani akan alkawari, an nuna cewa duk wanda ya imani zai shiga aljanna misali. Sai suka ce shikenan aiki ba shi da wani amfani. Kun ga waɗancan sun zurfafa a wajen cire mutane a musulunci, wa'innan kuma sun zurfafa a wajen cire aiki gabaki ɗaya, cewa la yadurru ma al imani zambun. A wajen su laifi baya cutar da imanin ka, inda kai imani to shikenan, baya karuwa baya raguwa, laifi bai cutar da shi ba. Amma kuma alhamdulillah, wa hadallahu Ahlus sunnati, Allah sai shiryar da Ahlus sunna, fajama'u baina nususil wa'di wal wa'id, sai suka hada nasoshin duka gabaki ɗaya, suka yi jam'i, wal jam'u aula min at-tarjihi, suka yi imalul adilla, suka yi aiki da dalilan duka gabaki ɗaya. Faqalu, sai suka ce al imanu qawlun wa amalun, imani innan qaulun ne da kuma amal, mutum zai faɗa da baka kuma zai yi aiki. Wa atikadu shahadataini aslul iman, idan mutum ya kudurce shahada a cikin zuciyan shi na Allah da manzon shi, to wannan shine tushen imani. Walam yukaffiru bi a'mali walam yukaffaru bi a'mali zahira, kuma ba za a kafirta mutum da ayyuka wanda suke na zahiri da zai yi ba, ka tarki salati waz zakati wartikabil kaba'iri, kamar dan mutum ya bar sallah, ko dan mutum bai ba da zakka ba, ko dan mutum ya wasu daga cikin laifuka, ba za a ce wani kafiri ba ne, ba za a kafirta shi ba, amma rayuwar shi na cikin hatsari, amma dai ba za a fitar da shi a musulunci ba. Wa ja'alu dhalika min naqsi kamalil iman, sai suka sanya hakan ya zama daga cikin tawaya ne na cikan imanin mutum, la min zawali aslihi, ba wai an cire mishi imanin gabaki ɗaya ba. Wannan magana muhimmanci mu gane shi ƙwarai da gaske. Tayyib. To kulasan maganar mu, summary in maganar mu shine fa murtakibul kabirati, duk wanda yake yin kabira, yake yin babban laifi, min zunubi, daga cikin zunubai, dunal kufri, amma laifin da bai kai kafirci ba, mu'minun naqisul iman, mu'mini ne amma mai tawayan imani, wanda imanin shi akwai tawaya. Mu'minun bi imanihi, zaka ce mishi mu'mini saboda yana da aslul imani, yayi imani. Fasiqun bi kabiratihi, amma aka kira shi fasiki saboda laifin da yake yi. Fala yuqta ismu imanil mutlaq, baka bashi sunan imani wanda yake na sake gabaki ɗaya. Wala yuslabu mutlaqul ism, kuma ba ka cire mishi ka ce mishi shi ba musulmi ba ne ba. A musulmi ne amma dai mai laifi. Qala ibn Abi Zaid, ibn Abi Zaid a cikin mukaddima na risala yake cewa wannan magana ga yayi mana kulasan abin da muke faɗi ne, ya ce wa anna Allah subhanahu da'afa li ibadihi almu'minina alhasanat, ya ce lalle Allah yakan ninninka wa bayin shi kyawawan ayyukansu, wa safaha lahum bitawbati an kabiri sayyi'at, kuma Allah yana musu rangwame ta hanyar yi musu tuba daga an kaba'iri sayyi'at, daga manya-manyan laifuffuka, wa gafara lahum sagair bitnabil kaba'ir, ya ce kai Allah yana yafe musu ƙananun laifuffukan su in sun kaurace wa manya.
Wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'iri, wa ja'ala man lam yatub min al-kaba'iri sa'iran ila mashi'atihi. Allah kuma ya sanya duk wanda bai tuba ba daga cikin manyan laifukan nan, da mutum zai mutu bai tuba ba kuma yana yin babban laifi, to Allah ya sanya shi sa'iran ila mashi'atihi. Wannan yana ƙarƙashin ganin daman Allah. In Allah ya ga dama sai Allah ya kama shi ya mishi horo bi adlihi, kuma wannan adalci ne. In Allah ya ga dama kuma sai ya yafe mishi bi rahmatihi wa hikmatihi, saboda rahaman Allah da kuma hikiman shi. Shine ka wannan yayi quoting din wannan ayan, inna Allah la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna zalika liman yasha. To shi ya kawo shi a babin nasar, amma dai aya ne yake istishhadi da shi a nan, cewa Allah baya gafarta ma duk wanda zai shirka da shi, amma yana gafarta ma duk wani abu kuma bayan wannan. Wa man aqabahu binarihi, ya ce duk wanda Allah ya mishi horo da wutan shi, to akhrajahu minha bi imanihi. To ga maganar mu, Allah zai cire shi daga wannan wutan bi imanihi, da imanin shi, fa adkhalahu bihi jannatahu, Allah ya shigar da shi aljannan shi. Kun ga kenan ashe mutumin da yake yin kabira to har yanzu shi musulmi ne. Kuma wannan ya tabbata daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Annabi ya ce ceto na zai tabbata ga masu yin manyan laifuka daga cikin al'ummata. Ashe dai kenan annabi zai ceci, kaga annabi kuma bai ceci mutum ba sai wanda yake musulmi. Don haka musulmi ne amma kuma mu'mini ne amma kuma mai nakisul iman. Abu na gaba shine malam da ya ce faslun wa ta'atul jawarihil jami'. To in an ce aljawarih alkawasib, aljawarihul kawasib hiya al'ada'us sab'a, wato gabbanka da kake aiki da su, allati yaksibu biha alkhairu aw shar, ko kuma allati yuksabu biha alkhairu aw shar, wanda ake aikin a samu, wanda ake aiki wajen samar da alheri ko kuma samar da sharri, guda bakwai ne. Na farko shine al'udhunan, kunnuwa, da su ake ji, alatu sam, da su ake ji, mutum ko ya ji alheri ko kuma ya ji sharri. Na biyu al'ainan, idanu, su ne alatul albasar, da su ake gani, mutum ko ya ga alheri ko kuma ya ga sharri. Na uku al-lisan, shine ala na al-kalam, da shi ake magana, mutum ko ya faɗi alheri ko kuma ya faɗi sharri. Na huɗu al-yadan, da su ake alatul batsh, da shi ake taɓawa, mutum ko ya taɓa alheri ko kuma ya taɓa sharri. Na biyar warrijilan, da su ake tafiya, almashiyu, ko mutum ya je wuri na alheri ko mutum ya je wurin sharri. Na shida wal farju, wato farji, ko mutum ya sashi a cikin abin da yake halal ko kuma ya sashi a cikin abin da yake haram. Sai na bakwai wal batnu, shine ciki, mutum zai iya sa mishi abin da yake halal ko mutum ya sa mishi abin da yake haram. Wa'innan su ne gabbai guda bakwai da ake iktisabi da shi wajen samun lada ko kuma a samu zunubi da su. To mutum yayi da'a ta hanyar sanya wannan gaɓoɓin gabaki ɗayansu, dukkansu zuwa ga abin da Allah ya ce ayi, abin da Allah ya ce a bari, to shine huwal islamur rafi. Khulasa, fankiyadul jawarihi jami'aha, karkata waɗannan gabbai in gabaki ɗaya lishar'i mashari'a, to huwa kamalul islami wal iman, shine cikan musulunci da kuma cikan imani. Wa yankusu min hadhal kamal, to wannan kamal in wannan cikan yana raguwa bi qadari ma nakasa min ta'atil jawarihi, da gurgudun abin da mutum ya rage. Don haka kawaidul islam da muke da su, kamar da malam ya kawo mana a nan, shine kawaidul islami khamsun wajibat wa hiya shahadatani shartul baqiyat. Qawaidul islami khamsun wajibat wa hiya shahadatani shartul baqiyat. Haka ya kawo mana ka'idoji guda biyar. Ya fara da kuma ash-shahadatan, su ne mutum ya shaida cewa ashhadu an la ilaha illallah wa muhammadur rasulullah, su ne shartul baqiyat, su ne sharadin duk sauran. Idan wannan ya samu, to duk sauran ma sai su biyo baya. In wannan kuma bai samu ba, to ba za a yi itibari da sauran ba. Shine ce wahaya shartul baqiyat, wahaya shahadatani shartul baqiyat. To in an ce alkawaid, jam'i ne na ka'ida, wa hiya usuluhu allati buniya alaiha, shine duk wani abin da ake gina wani tushen da ake gina wani abu akai. Wa akaduha, kuma wanda yafi girma a cikin waɗannan kawaid din gabaki ɗaya su ne ash-shahadatan, su ne kalman shahada. Ai annutqu bihi ma, mutum wato ya ambace su.
Ma al-i'tikadi bi ma'anaha, tare da mutum yana kudurce ma'anan, walau ala jihatil ijmal, ko da ko akan fiska ne wanda yake tattare da fiska. Zamu zo mu bayanin wannan, shine ko da a dunkule ne mutum yake nufi ba tare da ya san tafsilat ɗinsu ba, to yayi. To da ya ce wa hayar shahadatani shartul baqiyat, don haka idan mutum ya zo, in mutum ya ki ambaton su da harshen shi kuma zai iya ma al qudrati ala zalika, to wannan shahadar shi bai yi ba, bai yi ba. Don haka da ya ce al-islam kuma a can sama, da ya ce al-islam khamsun wajibat ɗin nan, al-islam ma'anar shi shine ta'atul jawarihi. Mun gane wannan saboda hadisin da zuwa cikin hadisin Jibril wanda ake ce mishi ummus sunna, kamar da ake cewa Fatiha Ummul kitab. To wannan hadisin Jibril da yake cikin Bukhari da Muslim, kuma yana nan a cikin arba'un hadis, hadisi na biyu a cikin arba'un hadis. Wannan hadisin shine ummus sunna, saboda wannan hadisin shi ya tattaro musulunci gabaki ɗaya a wuri ɗaya, a wuri ɗaya sanya shi, zaki ce mishi ummus sunna. Haka fa kama annal insana mu'allafun min thalathati anasir, kamar yadda mutum an samar da shi ne daga abubuwa guda uku, shine al-islam, kamar yadda mutum zaka ga cewa mutum yana da albadan, yana da kuma ainihin wato al'aqal, yana da kuma ar-ruh. To haka ma kuma musulunci shi ma abu guda uku ne gina musulunci. Na farko shine akwai al-islamu, na biyu akwai al-imanu, na uku akwai al-ihsanu. Naka fal islam kitabun lil badan, idan an ce al-islam to ana magana ne da gangan jikin mutum. Wal iman kitabun lil aqal, idan an ce imani kuma ana magana ne da hankalin mutum. Wal ihsan kitabun lil ruh, idan an ce ihsani kuma ana magana ne da ruhinka. Haka magana akan al-islam galibin in ka dubi abin da aka magana akan al-islam fi'iliyat ne, abin da mutum zai da gangan jikin shi ne, kuma maslaha ne ma gangan jikin shi. Amma in mun zo magana kan imani, to nan ba da gangan jikinka ake ba, nan ana yi da hankalinka ne, akwai abin da ake so ka hankalta ne da su. Idan zo magana kan ihsani kuma, to nan ana yi da ruhinka ne. To idan ihsani ya samu, to zai shiga cikin al-iman, zai shiga cikin kuma al-islam in gabaki ɗaya. Abu na gaba da za mu ji shine maratibu shahada. Wannan shahada in yana da martabobi wanda malamai suka saka kaman guda huɗu. Na farko shine al-ilm, dole ka san abin da ka faɗa. Shine abin da na faɗa a can baya nake cewa walau ala jihatil ijmal. To wannan shine ala jihatil ijmal, dole ka san ma'anar da ka faɗa. Da Allah ya ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Kaga illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai da wanda ya shaida da gaskiya kuma yana sane. Haka idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, to dole ya zama cewa ya san ma'anan. Shine na shaida cewa la ilaha, babu wani abin bautawa a bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, kuma cewa annabi Muhammad sallallahu manzon Allah ne. To kaga wannan, to dole mutum ya samu ko da iya wannan ne, kuma ya gane me ake so, ya gane ma'anan maganan, kuma ya ji cewa zai yi aiki da haka. To shine al-ilm kenan. Dole sai an samu wannan martaba, shine martaban farko kenan. Martaba na biyu shine an-nutqu biha illa an yakuna ajizan, sai mutum ya faɗa sai dai in ya kasance wanda yake ya gaza ba zai iya faɗi ba, kamar wanda yake bebe misali, ba zai iya magana ba. Amma dai mutum zai iya magana, to ya kamata ya furta a ji. Shine wala taktumu shahadata, kada mutum ya ɓoye shaida. To kun ga in wannan kaga mutum in bai faɗa ba ya ɓoye kenan, kuma bara a yi mishi ijra'in ahkamul islam az-zahira akan shi ba. Abu na uku shine aliltizamu bi muqtadayatiha, dole mutum ya yi riko da abin da wannan kalman take nuni a kai. Tana da za mu zo mu ji waɗannan muqtadayat ɗin. Daga cikin su misali da kamar Allah ke cewa, dalili akan wannan shine faɗin Allah da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Cewa Allah da yake cewa ku shiga addini gabaki ɗaya, kun ga wannan ai yana nufin ka yi riko kenan. Don haka mutum ya yi riko da wannan, duk abin da ya zo daga cikin wannan kalmar, to mutum ya yi riko da shi, ya lizimci haka. Sai abu na ƙarshe shine as-sa'yu biltizamil ghairi biha, sai mutum kuma ya iya ƙoƙarin shi wajen ya ga cewa wani ma ya yi riko da shi, wato yayi da'awa kenan, ka yi da'awa, ka yi kira zuwa ga wannan kalma ɗin. Hadha balagun linnasi wa liyunzaru bihi wa liya'lamu annama huwa ilahun wahidun wa liyadhakkara ulul albab. Don haka waɗannan su kaman ka ce kenan, wannan maganan kaman ka ce su ne dai kawai abin da ke cikin wal asr, wal asri Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wal asr, kaga innal insana lafi khusr illa alladhina amanu shine al ilm, wa amilus salihati kaga al iltizamu bi muqtadayati kenan, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri kaga magana akan ad-da'watu kenan, ad-da'watu ilayhi kenan. Dama musulunci kuma abubuwa guda huɗu dole ne akan mutum: al ilmu wal amalu wa da'watu ilayhi da kuma as-sabru alal adha fihi. Dole mutum yayi ilimi, dole mutum yayi aiki, dole kuma mutum yayi addu'awa, yayi kira, dole kuma mutum yayi haƙuri a wajen yin wannan da'awa din. Tayyib. Abu na gaba su ne muqtadayatu shahadati Allah ilaha illallah. Abubuwan da wannan suna da wannan kalma take nufi da kuma take nuni akai su ne: na farko, a samu ikhlasul ibadati lillah. Dole kai ikhlasi, ka sarkake ibada ma Allah. Shine Allah yasrifa shay'an min al-ibadati illa lillahi subhanahu wa ta'ala. Kar mutum ya karanta wani abu na ibada sai ma Allah. Kamar Allah yake cewa kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Da kuma adamu shirki lillah, shine mutum Allah yaltamisa ma la yakdiru alaihi illa Allah illa min Allah min ad-du'a'i wal istighasati wat tawakkul. Kar mutum kare nemi wani abun da ma la yakdiru alaihi illa Allah, abun da ba wanda yake da iko akai sai Allah. To kar mutum ya nema a wajen kowa illa min Allah, sai dai a wajen Allah. Kaman addu'a, kaman ka roki mutumin da bai da iko akan abin da zai maka, kaman du'aul amwat, kaman mutum ya je roki wanda yake matacce, ko mutum ya yi tawakkuli akan abin da mutum ba zai iya yi ba. To irin waɗannan abubuwa. Kamar da Allah ke cewa kenan wala tad'u ma Allahi ilahan akhara la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Abu na gaba shine Allah yushra illa Allah, kada wani ya shari'a, kada wani ya shar'anta wani abu sai Allah. Fala tahlila wala tahrima illa min indillahi jalla jalaluhu. Ba wanda ya sai halatta, ba wanda ya sai haramta, sai dai Allah shi kadai. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Abu na gaba, kamar Allah kuma ƙara cewa kuma har yanzu, kul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faja'altum minhu haraman wa halalan kul Allahu azna lakum. Wato mutane kenan Allah ya saukar musu na arziki, sai a ce wannan halal ne, wannan haram ne, Allah ne ba da izinin haka. Am alallahi taftarun, ko kuma kuna kage ne ma Allah. Me sammani wanda yake kage ma Allah fi tashin alkiyama? Wa ma zannu alladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba yawm alkiyamati. Me sammani wanda suke kage ma Allah fi tashin alkiyama? Kisa ba a son mutum idan bai san abu ya faɗa, sai kai ma ka yi tambaya. In baka sani ba ka yi tambaya. Shi yasa Allah yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihuna. Allah ya ce kar ku dinga faɗi abin da harsunanku suke faɗi, a ce wannan halal ne, wannan haram ne, don ku kaji ƙarya ma Allah. Lalle masu yin ƙarya ma Allah ba za su rabauta ba. Daga cikin muqtadiyat din wannan kalma na shar'atu Allah ilaha illallah shine kada mutum ya shar'anta wani abu, kar ka ce wannan abun halal ne ko kar ka ce wannan abun haram ne, har sai kana da dalili daga cikin Alkur'ani ko kuma daga cikin sunna sahih cewa wannan abun halal ne ko kuma haram ne. Abu na gaba shine muhabbatullahi jalla jalaluhu, soyayya. Dole ka so Allah. Daga cikin muqtadiyat din wannan kalman shine son Allah. Mutum ya sa son Allah a cikin zuciyarsa sama da son kowa. Wa minan nasi man yattakidu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Allah yake cewa daga cikin mutane akwai wanda suke riƙon wani koma bayan Allah, wasu daga cikin alloli suna son su kaman ka hubbillah, kaman da ake son Allah. Allah ya ce walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Lalle masu wanda suka imani sun fi tsananin soyayya zuwa ga Allah. Shin kana tsananin son Allah? Hadisi ya zo ingantacce a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah yake cewa salathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Duk wanda yake da abubuwa guda uku, to wannan mutumin zai dandani zakin imani. Sai ce man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu. A wani ruwaya an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya kasance ya fi son Allah da manzon shi sama da kowa. Wa man ahabba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Da kuma wanda ya so mutum baya son shi sai don Allah.
Wa man kariha an ya'uda fil kufri, da kuma wanda ya kyamace ya koma cikin kafirci, ba'da ith an kadhahu Allahu minhu, bayan Allah ya tsiratar da shi, ya tsamar da shi daga kafirci, kama yakrahu an yulkiya fin nar, ko kuma kama yakrahu an yulka fin nar, kamar yadda mutum baya so a jefa shi a cikin wuta. Kun ga biyu daga cikin su suna da alaka da soyayya, son Allah da kuma son manzon Allah. To amma wannan maganan, me zai sa mutum ya so Allah? Me asbab? Ina da tambaye ka me yasa kake son Allah, me zaka ce? Ɗanka zai iya tambayan ka, "Baba, me yasa muke son Allah?" Ko kuma da maka random question ma ko a ce me yasa kake son Allah ko me yasa kake son manzon Allah? To abin da yasa kake son Allah shine saboda Allah madaukakin sarki, dalilin da yake sawa a yi soyayya sun fi tabbatuwa akan shi sama da suke tabbatuwa akan kowa. Wannan dalilan kuma su suke sa kuma muke son manzon Allah har ila yau, saboda dalilan su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi tabbatuwa akan shi sama da suke tabbatuwa akan kowa. Dalilin da yasa ake yin soyayya na farko shine aljamalu wal kamal, kyau da kuma cika. Duk abin da yake da kyau da kuma duk abin da yake da cika, to zaka ji cewa kana son wannan abun. Kuma shi annabi ke cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Annabi ce lalle Allah mai kyau ne kuma Allah yana son abu wanda yake kyakkyawa. Idan an ce jamal a nan wurin, ko kuma aka ce kar ka ɗauka cewa kar ka takura ma'ana ya tsaya kawai iya kyan da kake tunani, kyan fiska ko kyan kaza. A'a, ai ko a maganar mu ma na mutane zaka ce kai maganan wane yayi kyau, ai baka ga maganan ba, amma kuma ka kira maganan da cewa yayi kyau, wato maganan ya ba da ma'ana. Don haka Ubangiji yana da cikan kyau da kuma cikan kamala bi kulli wujuhihi, dukkanin fiskokin shi da zaka iya tunani, dukkanin fiskokin shi. Yanzu kuma kana jin ana baka labarin Annabi Yusuf tarihi, sai ka ji kana son Annabi Yusuf, saboda ana gaya maka magana akan kyan shi misali da sauransu. To haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma galibi in an gaya maka sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda annabi yake da cikan kamala na dan adam da babu wanda ya kai shi, to sai ka ji cewa kana kaunan shi, kana son shi. To walillahi almasalul a'la, Allah shine masalul a'la a wannan babi. Aka kana to kaga wannan bai samu sai idan ana gaya mutum abubuwa. Misali yanzu in ana baka labarin aljanna yadda take da kyawu da yanda Allah ya yi ta, sai ka ji cewa kana son aljanna saboda kyan da yake cikin aljanna. To ya kuma wanda ya halicci kyau in ita kanta kyau in ma halitta ai Allah ya halicce ta ne, to ya kuma wanda ya halicci kyau in ma tukunna. Don haka wannan kenan. Sai abu na biyu shine ar-rahmatu wal lutfu, saboda Allah yana da tausayi kuma Allah yana da sassauci wa mu da muke bayin shi, wa bayin shi gabaki ɗaya. Ba wanda ya kai Allah rahama, ba wanda ya kai Allah tausayi, ba wanda ya kai Allah bin abu cikin tafshi. Inna Allaha ghafurur rahim, Allahu latifun bi ibadihi. Allah mai sassauci ne ga bayin shi. Allah ya halicci rahama guda 100, sai ya ba mu, sai ya sauko da guda ɗaya a duniyan nan, ya riƙe 99 a wajen shi. Guda ɗayan nan da shi ne uwa take shayar da ɗanta, dabba yake ba ɗan shi abinci, da shi ne kake jin tausayin wanda kake jin tausayin shi, da shi ne kake yin komi, duk sauran yana wajen shi. Kuma Allah ya rubuta cewa inna rahmati sabakat gadabi. Allah ya ce lalle rahaman shi ya rinjayi hushin shi. Shi malamai suke cewa Allah madaukakin sarki arhamu bina min nafsina allati baina jambaina. Allah ya fi tausayin mu sama da zuciyarmu da sama da ranmu da yake cikin kirazanmu. Al-in'am, saboda ni'ima. Zaka so mutum saboda ni'ima, wajen abin da yake maka na ni'ima, na kyautan da yake baka, ana yin soyayya saboda wannan. To Allah ai ya mana ni'iman da ba wanda ya mana irin shi. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-dur fa ilayhi taj'arun. Duk wani ni'ima da zai same ka daga wajen Allah ne. Na farko tukunna ni'matul haya, ni'imar rayuwar nan ma da Allah ya samar da kai, ya baka chance ma ka zo ka yi rayuwar nan kadai ya ishe ka. A rayuwar kuma zai zo kuma ya fitar maka da abubuwa ta ko ta ina. To in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wanda zaka ci ƙirga ni'imomin Allah ba ka iya kiyaye ba, ba ka iya kiyaye su saboda sun fi ƙarfi mutum ya iya kiyaye su. Bayan nan, bayan ni'matul haya, ya zo kuma ya baka kuma ni'matul insaniya, a ce Allah ya samar da kai a matsayin mutum, bai yi ka kinkiso ba, bai yi ka wani dabba ba wanda za a iya kama shi a yanka shi a cinye shi, nashi ta ƙare kenan. Don haka ni'imomin Allah akan mu sun wuce duk yadda mutum zai yi lissafi. Abu na gaba da yasa ake soyayya shine arraja, In kana fatan wani abu a wajen mutum, zaka ji kana son shi. To mun fi fata a wajen Allah sama da muke fata a wajen kowa. Wa tarjuna minallahi ma la yarjuna. Duk mu'mini yana fata a wajen Allah, amma wanda yake mu'mini baya fata a wajen Allah. Wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Muna fatan Allah ya ba mu aljanna, muna fatan Allah ya tsira da mu daga wuta. Babu fatan da ya kai wannan girma. Muna fatan Allah ya mana rahama, muna fatan Allah ya ba mu lafiya, muna fatan Allah ya ba mu arziki. Kullum muna cikin fata ne kyakkyawa ma Allah. Haka dole ka yi fata, dole ka ji cewa kana da ta'alluqul qalbi bihi, dole ka ji cewa zuciyanka ya ta'alluku da shi. Haka kuma al'alaka, abin da ake soyayya na ƙarshe shine wanda kuma mai ƙarfi ƙwarai da gaske, shine idan akwai alaƙa tsakaninka da wani, to zaka ji cewa kana son wannan da kuke da alaƙa da shi. Misali, inda yanzu za a haifa ma dattijo ɗan shekara 70 jika, a kawo mishi shi, zaka ga yana son wannan jikan nashi, yana farin ciki, har ma yana da hali ma ya ba da ragon suna. Amma wannan yaron ai ba shi da kyau, ba tausayin shi yaron zai ba, bai ma san ma me ake yi ba. Yaron ba wani abu zai bashi na kyauta ba lokacin. Baya kuma fata a wajen yaron nan, baya fatan komi. Saboda ta yi kafin nan yaron ma ya girma ya kai shekara 20 ya fara taimakon shi ma shi ya mutu. Amma yana son shi, me yasa? Saboda alaka da ke duk abin da muka faɗa huɗu na saman nan babu su akan wannan jariri da kakan shi. Amma kuma kakan yana son yaron saboda me yasa? Saboda alakan da ke tsakanin su, jinin shi ne. To alakan da ke tsakanin bawa da Allah ya fi ƙarfi sama da wannan alaka na jini in. Ya fi ƙarfi saboda alaka ne tsakanin ar-rabbu da kuma al-abdu, alaka ne tsakanin al-khaliq da kuma al-makhluq. Saboda me yasa? Aujadaka ba'da an lam takun, Allah shi ya samar da kai bayan dama baka nan. Hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, da ba ambaton ka gabaki ɗaya, amma Allah ya samar da kai. To wannan alakan shi yake sa ka ji cewa ya dole ka so Allah, dole ka so Allah. To waɗannan abin da muka faɗa guda biyar shi yasa kuma muke son manzon Allah. Saboda in ka ɗauke su ka sa su akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka samu cewa bayan Allah to babu wani wanda muke da shi da ya kai girma da matsayi a wajenmu da muke bashi waɗannan abubuwan sai shi. In ka zo magana akan aljamalu wal kamal, annabi ya fi kowa. In ka zo magana akan arrahmatu wal lutfu, ya fi kowa, ya fi tausayin ka sama da kowa. Don a filin kiyama kowa zai gudu ya barka, amma kuma shi yana tare da kai. Kyauta, al-in'am, ya fi kowa. Shi yasa an ba shi addu'a, amma ya ajiye mana addu'an a matsayin kyauta a gare mu, ya ce shi ba zai yi kyautan nan ma kanshi ko iyalan shi ba, amma ya bar ma al'umman shi. Likulli nabiyyin da'awatun da'a biha ala ummatihi wa inni insha Allahu addakira da'awati shafa'atan li ummati yawmal qiyamati. Annabi ce shi addu'an shi ya ajiye ne a matsayin ceton al'umman shi. Arraja, mun bi fata a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da muke fata a wajen kowa, saboda muna fata shi ya cece mu. Kaga wannan fatan ya yafi fata akan komi a wajen mai hankali. Sai kuma alakan da ke tsakanin mu da shi yafi ƙarfi sama da alakan da ke tsakaninka da kowa, saboda shi alaka ne tsakanin na manzo ar-rasul da kuma al-mursal ilaihim, da kuma wanda aka turo zuwa gare su. Kaga wani babban alaka ne, shi yake baka sako daga wajen Ubangiji kai tsaye. To wannan su ne dalilai, bayani akan su yana nan da yawa, amma dai su ne dalilan da yake sawa ake son Allah kuma ake son manzon Allah. Kuma idan mutum ya yi zurfin bincike aka yi, to dimo kana ƙara bincike aka yi, dimo kana ƙara soyayya zuwa gare su. To sharuɗan la ilaha illallah shine suna cewa sharuɗa ne guda bakwai ko kuma guda takwas. Shine suke cewa ilmun, yaqinun wa ikhlasun wa sidqu kama mahabbatin wankiyadi wal qabuli laha. Wa zida thaminu hal kufranu minka bima siwa al ilahi min al ashiya'i kad uliha. Cewa ilmun, yaqinun, dole mutum ya samu ilimi akai wannan, mun faɗi wannan. Yaqinun ya zama cewa kana da yaqini, babu shakka, cewa baka shakka cewa wannan abun nan gaskiya ne, baka da shakka akwai Allah. Wa ikhlasun, kai ikhlasi, ka sarkake mishi. Wa sidquka, kuma da gaske kake faɗi ba da wasa ba. Mahabbatin, tare da kuma soyayya, kuma mun gama magana kan soyayya yanzu. Wani qiyadi, kuma ka karkace, ka karkata, ka koma zuwa ga Allah. Wal qabul, kuma duk abin da zuwa ga wajen Allah ka karɓa. Wannan guda bakwai kenan. Shine wazida thaminu hal kufranu minka bima, Sai aka ƙara na takwas, shine ka kafirce ma duk wani abu da shine shirka kenan, siwal ilahi min al ashiya'i uliha, da ake bautawa kuma bayan Allah. In ka samu wannan, to an samu shurut la ilaha illallah ya cika. Ga wani tanbihi nan: shin dole sai musulmi ya fahimci wannan abun guda bakwai kafin nan a ce mishi musulmi? To wannan shine tambihin da nake so mana. An tambayi Allamatul Jazira bin Baz akan wannan, sai ya ce wa mata wujida minal muslimi ma'anaha walistikamatu alaihi. Duk lokacin da aka samu ma'anan wannan kalma, mutum ya gane, yana da al'ilmu kenan, ya fahimci ma'anan fassaran shi ko da a dunkule ne, kuma ya tsaya akan wannan ma'anan yana bi sau da kafa, ya ce to fa huwa muslim, wannan musulmi ne. Haramu dam wal mal, jinin shi ya haramta, dukiyan shi ya haramta. Wa illam ya'rif tafasila hadhihi shurut, ko da bai san tafsil din waɗannan sharuɗan ba, ko da bai san bayanan su, bai da full explanation din waɗannan abubuwan, inda yana da al'ilmu tun farko, kuma ya gane abin da ake nufi, kuma yana aiki da shi, to wannan musulmi ne. Yace li annal maqsud, saboda abin da ake nufi shine al-ilmu bil haqqi wal amalu bihi, mutum ya samu ilimi na gaskiya kuma ya aiki da shi. Don Allah cewa yayi illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, sai dai wanda shi da gaskiya kuma yana mai sane. To kun ga an samu wannan, to an samu qadarul adana kenan, qadarul wajib kenan. Sauran kuma dai baka cika ne. Kuma har yanzu li'annal insan, wannan dan ƙarin bayani da na yi ne, li'annal insan idza Arafa haqiqata ma'anaha, idan mutum ya san hakikanin ma'anan wannan kalma, wa amila bi muqtadaha, kuma mutum ya amfani yayi aiki da abin da wannan kalma yake nufi, yake nuni akai, to fa sawfa ya'malu bi sa'iri shurut, to sanu ma zai aiki da sauran. In dai ya gane cewa bai bauta ma kowa ba sai Allah ne, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, to da sannu zai sauran, da sannu zai ikhlasi, da sannu zai gaskata, zai samu soyayya, kuma zai karkata zuwa ga wannan kalma. Don haka ne ma walidhalika lam yajma'i annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisin wahid. Annabi sallallahu bai tara su a cikin hadisi guda ɗaya ba, li ajali tadrij fi ta'awa, saboda shi da'awa ana yin shi ne a hankali a hankali, wa adam al-ikthar, kuma saboda annabi kar ya yawaita abun akan mutane a lokaci guda ɗaya. Ka kaulihi lamma ba'atha Mu'ath ila al-Yaman, kamar lokacin da tura Mu'ath zuwa Yaman, annabi ya bashi umarni da cewa ya kira, ya ce, yake ce mishi, in ka je Yaman ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah, da kuma ya ce fa inhum ata'uka lidhalika fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat fil yawmi wal layla. Yace na farko ka ce su yi imani, kalmar shahada. Na biyu sai ka ce su yi sallah. Yace fa inhum ata'uka lidhalik, in sun maka da'a akan sallah, to fa a'limhum, ka gaya musu cewa anna Allah aftarada alaihim sadakat, cewa Allah ya faranta musu yin sadaka, zakka kenan, tukadu min agniyaihim fataraddu ala fuqaraihim. Kun ga abu guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi. Na farko shine arkanul islam, na farko shine shahada, na biyu shine sallah, na uku shine zakka. Ai bai gaya mishi sauran guda biyu ba, bai gaya mishi hajji ba, bai gaya mishi, bai ce, bai mishi magana akan hajji, bai kuma mishi magana akan azumi ba. Me yasa? Saboda baka tara mutane abu lokaci guda ɗaya. Amma duk wanda yayi wannan guda ukun, ai zai yi sauran guda biyun ma. Don haka in sun yi wannan kuma in sun zo kan zakka, a hankali kuma sai ce musu akwai maganan azumi kuma, to akwai maganan aikin hajji kuma. To shi ma kamar haka ne yake a nan wajen. Idan mutum ya samu al-ilm haqiqatuhu wa ma'anahu, to insha Allahu wannan musulmi ne. Kuma amma ana bukatun kuma ya san sauran saboda ya samu cikan imanin shi kuma ya samu cikan kamala. To abu na da za mu karasa a gurguje shine, don na ga lokaci ya ja, shine muqtadayat shahadati anna Muhammadar rasulullah, anna Muhammadar rasulullah. Cewa to meye kuma wannan kalmar na Muhammadun rasulullah yake nuni akai? Abubuwa ne guda huɗu. Na farko, ta'atuhu fi kulli ma akhbara bihi, shine mutum ya mishi da'a cikin duk abin da ya ba da labari akai. Shine ta'atuhu fi ma amar kenan, ta'atuhu fi ma amar. Ina ga zai fi fitowa akan haka, ta'atuhu fi ma amar. Wanda ke cewa falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Abu na biyu shine at-tasdiqu bi kulli ma akhbara bihi, mutum ya gaskata duk abin da annabi ya faɗa. Yawwa. Abu na uku shine don Allah cewa yayi wa ma atakum rasulu fakuzuhu, duk abin da Allah ya zo muku, abin da ya zo muku da shi, to ku karɓa. Na labari ne, na umurni ne, na hani ne, duk ku karɓa. Wa ma nahakum anhu fantahu. Abu na uku shine Allah yu'badallah, Allah yu'badallah illa bima ja'a bihi, ko kuma illa bima shara. Kar mutum ya bauta ma Allah sai da abin da annabi ya zo da shi. Saboda ibada ba zai yi ka iya ganewa kai da kanka ba, da hankalinka kawai ba za ka iya gane ibada ba. Li'anna al-ibadata la yumkinu an nasila ilaiha bi mujarradi ukulina wa ara'ina. Kawai hankalinmu ba zai isa ga yanda za mu gane za mu bauta ma Allah ba. La yumkin an na'budu Allah illa bima shara. Dole sai abin da annabi ya zo da shi. Annabi yake cewa duk wanda ya kawo ba cikin addinin wanda ba shi ya zo da shi ba, man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, amayar mishi bid'a kenan. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, amayar mishi bid'a kenan. Don ba zai ka iya yin addini ba sai abin da annabi ya ce shine addini. Don kai kwakwalwanka ba zai iya gane ka gane cewa ga yanda Allah yake so a yi mishi kaza ba. Saboda yake da hatsari ƙwarai da gaske. To waɗannan shahada in shahadatu an la ilaha illallah da kuma anna muhammadar rasulullah, waɗannan shahada guda biyu in la budda lahuma fi jami'il ibadati, sharadi ne na karɓan dukkanin wani aiki. Aiki mutum baya karɓuwa sai ya samu waɗannan abubuwa guda biyu. Wa huma al-ikhlasu wa mutaba'ati rasul sallallahu fi kulli shay. Sune al-ikhlas, mutum ya abu don Allah, shine la ilaha illallah, da kuma mutaba'atul rasul, kuma kai yanda annabi ya ce ayi, ka bi annabi a yin wannan abun, shine muhammadur rasulullah fi kulli shay, a cikin komi in dai ibada ne. Me dalili akan wannan? Allah cewa yayi qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih. Duk wanda yake son gamuwa da ubangijin shi, kun ga raja da muka faɗa can baya, to falyamal amalan salihan, to ya aiki wanda yake aiki salihi, aiki wanda yake nagartacce. Me aiki wanda yake nagartacce? Shine kai yanda annabi yayi. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya shirka ma ubangijin shi da kowa. Kaga ikhlasi kenan, sai an same su kafin nan aiki ya karbu. Al ikhlasu wa mutaba'atur rasul. To mutaba'an nan ya ake yin mutaba'an nan? Malam Ibn Usaymin ya kawo abubuwa guda shida da ake mutaba'a a kansu. Su ne kamar haka. Yace na farko as-sabab, kar ka yi abu sai kana da dalilin cewa annabi ne ya ce ayi inda addini ne. Dole shi kana da sababin da yasa kake yin abu. Na biyu shine al'adad, in abun yana da adadi to ka yi shi adadin shi. Sallan asuba an ce raka'a biyu ko, to ka sai a raka'a biyu. Azhar raka'a huɗu ko, to ka sai a raka'a huɗu. Kar ka ce to me yasa yanzu bara mu yi raka'a huɗu a asuba tun lokacin mun fi jin ƙarfi, in yi so da azhar sai mu yi raka'a biyu ba. A'a, in dai yana da adadi ka tsaya iya adadin. Na gaba shine alkaifiyya, in an ba da kaifiyan yin abu to ka yi shi a yanda aka ce. Sallah akan fara ruku'u kafin a je sujada ko, to ka yi shi haka. Kar ka ce baran je sujada kafin nan zo in yi ruku'u, ai duk dai na yi. Na gaba shine az-zaman, in an ba da lokacin yin abu to ka yi shi a lokacin. Kamar aikin hajji misali, yawwa, alhajju ashhurun ma'lumat, yana da watannin da ake daura niyyar aikin hajji kuma a je a yi, to dole sai watan ya zo. Kamar azumin Ramadana dole sai lokacin ya zo. Zaman in ka je kai ba a lokacin ba to aiki ma bai karɓo, bai zama amalun salihun ba, ko da akwai ikhlasi kuwa. Haka idan ake da alaka da almakan, kamar ana yin shi a wani waje ne, kamar aikin hajji sai an je Makka ake yi ko, to don ka je don an je an yi wani Ka'aba a wani waje ko aka yi waye a wani waje aka je aka yi shi ma nan bai yi ba. Sai na ƙarshe shine ainihin wato aljins, idan ake da alaka da jinsin wani abu ne ake so a yi aikin ibada da shi, to dole sai da wannan jinsin za a yi. In ka je ka ɗauko wani wanda ba wannan ba to aikin ma bai yi ba. Kamar misali mutum ya je ya kamar layya ana yin shi ne da bahimatul an'am, sai mutum ya je ya ce to shi kan bare da jimina saboda ai ya fi tsada ma, to layyan bai yi ba. Dole ya zama sai ya mutaba'a fil jinsi. Wannan abubuwa guda shida kenan ake mutaba'a a cikin su: as-sababu wal adadu wal kayfiyatu waz zamanu wal makanu wal jins. Wallahu a'lam. Daga cikin samarat, wato abin da aka samu in kai imani da wannan kalma, in ka fahimce shi ka gane hakikanin shi, shine as-salamatu min al-ubudiyyati li ghairillah. Mutum zai kukuta daga bauta ma duk wani abin da ba Allah ba. Hatta mutum bare bauta ma kanshi ba, shi da kanshi bare bauta ma kanshi ba. A'a, saboda mutum duk inda kai a wannan duniya sai mutum yayi bauta, ko ka bauta ma Allah, kuma ka bauta ma wani, kuma ka bauta ma kanka. To mutum ya gane wannan kalman zai kuɓuta daga wannan, zai bauta ma Allah ne shi kadai. Kuma mutum zai samu dukkanin alheri, saboda mutum zai yi rayuwa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, babu abin da zai ɗaga mishi hankali. Ko da mutum ya jarrabu to zai gane cewa jarrabawan nan daga Allah ne, kuma Allah yana yi ne saboda ya ɗaga mishi darajar shi. Kuma duk abin da same ka a rayuwar nan, in dai kana da wannan kalman to alheri ne. In asabatu, annabi cewa ya ajaban li amril mu'min, Madalla da al'amarin mumini, in asabathu sarra shakara fa kana khairan la. In abun jin daɗi ya same shi zai gode, sai zama mishi alheri. Wa in asabathu darra, idan abun bakin ciki ya same shi, sabara, zai yi haƙuri, fa kana khairan la, sai zama mishi alheri. Abu na gaba shine nailu ladhatil ibadati wal hirsi ala izdiyadi min alkhairi. Mutum zai samu jin daɗin ibada, zaka samu zaki da kuma ɗanɗanon ibada da kuma kwaɗayin ƙara ayyukan alheri inda mutum ya samu wannan kalman, ya samu wannan kalman a rayuwar shi. Babu abin da zai dinga jin daɗi kamar ya dinga jin daɗin ibadan da yake yi da kuma ƙara yin ayyuka na alheri a rayuwar shi. Da kuma wannan kalman shine sabil tahqiq as-sa'ada wal fala fi dunya wal akhirah, shine hanyar da ake samar da rabauta da kuma nasara a nan duniya da kuma a lahira. Babu kaman wannan kalma. To Allah ya ba mu ikon tabbatar da wannan kalma na ash-shahada. Za mu tsaya a nan saboda lokacin ya ja. Idan mun zo insha Allahu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Hadha huwa man billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.